Maraya ya zo lokacin da za su yi buɗe baki, sai yana kuka yana ce, "A taimake ni, mutanen gidan Annabi, ku taimake ni, yunwa za ta kashe ni, ku taimake ni." Sai na Ali ce a bashi mai yawa, a rage wa mutanen gidan kaɗan. Washe gari za su yi azumi na uku na ƙarshe, nan ma sai wani kamemme wanda aka kama shi, wato kamemme asiri kenan, ya zo yana kuka yana ce, "Ya mutanen gidan Annabi, ku taimake ni, ku yi min rai, yunwa za ta kashe ni." Sai na Ali ya ce a ba shi abincin. To ina masu hana bara? Lallai fa in mutum zai hana bara, kamar yadda muke faɗa kullum, ya shirya wa masu bara abin da za su ci. Amma in ya ce zai hana bara kawai ba shirya musu abin, to zai yaƙi ne da Allah. Ga dai an yi bara, ana bara gidan Annabi, ana bara gidan sahabbai, ana bara ko ina, kuma abin ya dage har yanzu nan ba a daina bara ba. Wanda aka hana ya bara ƙato mai ƙarfi, amma miskini wanda bai da yadda zai yi sai an taimake shi, dole ya yi bara. Zai mutu ne? Za a ƙyale shi ya mutu ne? To, gashi an yi bara gidan Sayyidina Ali, an ciyar da miskini da yatimi da asiri. Allah ya kawo ayoyi a gode musu, a yabe su, a ce su ne manyan bayin Allah abrar. Wa yut'imuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira.